Ce Muhammadu. Wane ne Rasulullahi? Muhammadu. An gane? Kowane suna na Annabi raji'un ila Muhammadi. Kamar kun fahimce ni? Sunayen Annabi nawa ka sani? To duk sunan da ka sani yana dawowa ne jikin Muhammadu. An fahimta? Da haka an sa masa Muhammadu Rasulullah, Muhammadu rahmatan lil alamina, Muhammadu izzul arabi, Muhammadu al-Qurashi, Muhammadu insanu, Muhammadu basharul lakal bashar, Muhammadu bushra, Muhammadu Nasiru, Muhammadu kaza. An gane? Duk sunayen Annabi kaf su dawowa Muhammadu shaban zakiya. Muhammadu ne amma matashi, zakiya, mai kamshi. Ran da ya daga sai a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kalan mardiya. Ranar Annabi, an gane? A fahimta? Wannan Muhammadin shine dai Muhammadu. To ba wannan bayanin zan ba. To a haƙƙin wannan sunan na Sayyidina Rasulullah sai ya zama sharaɗi. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Gaba ɗaya yanzu wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To ya ake ibadar Allah? Ya ake musulunci? Na'am, kawai sallah zaka zo ka fara ko sai ka yi rijista? Sai ka yi rijista, ka faɗi ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. To yanzu muna so a nemo mana adadin musulman duniya gaba ɗaya. Adadin musulmai tun da kan Sayyidina Abubakar, tun daga Nana Khadija har zuwa yau, musulmai nawa ne a duniya? An gano adadin su? Na ba a kiran musulmi musulmi sai wanda ya zo gaban Annabi ce ya haƙuri, ne maka laifi, ban gane kai ne ba, ka shaida ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Wannan ashhadin fa, kada ka manta, damo ma ya faɗe ta a gaban Annabi. Haka ne? Ba ma mutum ba, damo ya zo gaban Annabi, shi ma ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yankakken damo. Sannan watan da Annabi ya saukar ya tsaga, shi ma da isauko sai da ya maimaita ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To a ajan teburi zan muƙabala da mutane. Zan yi muƙabala. Dan Allah dan Annabi, menene hujjar ka ta yaban wani manzon Allah? Aya ko hadisi, ka gaya min hujjar yaban wani Annabi tun daga Sayyidina Abubakar har yau har gobe. Kuna fahimta ta? Ba ta ne kada ka waƙe shi ba, amma bari ka ji ajinsa. In dai wani mai girma ne, kai da ka je kai ka nemo girmansa, ko ya sunansa musulmi, haka yake? Da za a zare shahadarsa daga sunan Annabi kuma ya sunansa? Ya sunansa? Kafiri. Ashe idan Annabi ya tsaya ya ce Allahu akbar, kowa ya shigo yana so ya shiga bayan Annabi a yi sallah. Haka ne? Kana so ka shiga? Wannan fa shi ma yana so ya shiga? Kowa yana so ya shiga gaban Sayyidina Rasulullah. Ashe kenan da musulmi babba da musulmi ƙarami da musulmin farko, duk musulman duniya kaf, kowa so yake ya kulla alaka, izo i durkusa ya faɗi ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan Annabi ya sa ka ‘yantu. Wannan ma sunan Annabi ya sa ya ‘yantu, ba a sa shi a cikin kafirai ba. Sunan Annabi fa. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kafirai fa ba wai ban san Allah ba ne. Allah yake ce da zaka tambaye su ka ce waye halicci sama, za su ce Allah. Waye ya kasa, za su ce Allah. Abinda Allah yake rigima da su shine ba su yarda da Annabi Muhammadu ba. Shi sa Allah ya ce to kowa kafiri ne, duk wanda bai yarda da manzon Allah ba. Dan haka ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ita ta yanta kowa. Haka ne? To yanzu Ya faɗa ashhadu, ka faɗa ashhadu, kun zama musulmi. A cikinku kowa me yake nema? Annabi. An fahimci wannan? An fahimci wannan? Sai zama idan kana so ka ce wane ya fi kowa, to sai dai ka rabo maganar da manzon Allah ya gaya masa.
Na'am. Haka yake sai.
To wai wanda in ya faɗe ka ake yama ɗiɗi da kai, to shi da shi za a haɗa ka na? Idan annabi ya kira sunanka yanzu annabi ya ce, manzo Allah ya ce wane, sai mutane ta shafa ka suna murnar annabi ya kula ka. Waye baka girma?
Annabi.
Waye baka girma? Waye dalilin girman ka? Annabi ne? Haka yake ko? To idan annabi ne kira ka har ake faɗa ka isa, to ya isa ka ya isar manzon Allah. Idan ba dan annabi ba za mu a san sunanka? Idan ba dan annabi ba za mu a san labarinka? Idan ba dan annabi, shi annabi kan haife shi akwai annabi. Allazi yajidunahu maktuban inda fi tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari. Manzon Allah akwai shi tun kafin ya zo. Annabi Adamu, Allah ya ce ya Adam, ya aka kasan annabi Muhammadu? Sai ya ce na daga kaina sai na ga sunan Muhammadu. Allah ka yi min dan Muhammadu. Annabi Adamu ya roki Allah dan sunan annabi, Allah ya masa dan albarkar sunan Muhammadu Rasulullah. A nan ma akwai wani karatun, sai suka ce wanda bai zo ba sunansa ita taimaki annabi irin annabi Adamu. Sunan annabi Muhammadu ya taimaki wa annabi Adamu. An gafarta wa annabi Adamu saboda ya kama kafa da sunan wa? Sunan Muhammadu Rasulullah. Haka yake ko? To ya sunan annabi, ya sunan annabi Adamu? Ba sunan annabi Adamu ba, wanda jikin annabi Adamu da nubuwar annabi Adamu da kusancin annabi Adamu, gashi wa allama Adam al-asma'a kullaha sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Ga mukami, gashi baban mutane, gashi mutumin farko, gashi kuma wanda mala'iku suke wa hidima, makhdumul mala'ikati, shi mala'iku suke wa sujjada, shine wanda Allah isa ya zama sarki a lokacin annabi Adamu. Duk wannan mukamin na annabi Adamu, Allah ya ce ku fita daga nan gurin, kowa ya fice. Ihbidu minha fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To wannan annabi Adamu ya fita daga aljanna ya leko ya ce Allah, dan Muhammadu kar mi haka da kai, dan Muhammadu kar mi haka da kai. Annabta ta bata hana ni cin itaciya ba, annabta ta bata hana mun fushin Allah ba, annabta ta bata sa kai mun kara ka ki mun tsawa ba, annabta ta bata hana ka kore ni ba. To sunan Muhammadu zai sa kai mun kara? Haka yake. Sunan Muhammadu kenan, sunan Muhammadu ya fi nubuwa, ya fi risala, ya fi mukami, ya fi taraki, ya fi kusanci, ya fi idraki, ya fi riska, ya fi gaban, ya fi bayan, ya fi mutum, ya fi aljan, ya fi sama, ya fi ƙasa. Mimun ha'un mimun dalin, mimun mulki, ha'un mahi, mimun ɗin dai Muhammadu, dalin kuma mai shiryar da kowace halitta Muhammadu Rasulullah. Sunan annabi.
Allah ya ƙara lafiya.
Sunan annabi Muhammadu, suna na sayyidina Rasulullah. To idan an dawo sai aka ce to har yanzu akwai tarko. Duk wanda zai mutu, duk wanda zai mutu ranar mutuwarsa, wallahi in bai kira sunan annabi ba sai ya ci ubansa. Ba ka ake ba? Sai alekwa ce wani baban naku ya mutu, sai a ce eh, da me ya cika? Sai a ce ya cika yana ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sunan annabi da shi ake cikawa. Ina magana akan annabi ya isa, sunan annabi fa ya sa ka sai shiga jami'a kake ka fita, kai nan kai nan, da shi zaka shiga, da shi zaka fita. In ka shigo duniya da sunan annabi, idan zaka bar duniya da sunan manzan Allah. Wannan fa wallahi ba wai mu nan da kake gani, mu nan mu 'yan rainin hankali ne, kuma ababen rainin hankali ba mu ba. Wali yanka rago yake ce yau ne mafarki da annabi. Ka ji ba ƙauye babu irin annabi a garinsu. Baka fahimce ni ba? Duk wanda ya ji daɗi sanda ya mafarki da annabi, ashe ya tabbatar zatin annabi ya fi uban uban ubansa. Ka fahimce ni ko kuma ka fahimce ni ba?
Wani wali ya je Faransa, ya ce sai far, ya ce na ga walƙiya, na ɗauka ruwan sama za a yi, sai na ga wushiryan manzon Allah. Tiri dogo i bayyana basarakensa, na ga damatsa miƙaƙƙu zaratan dogwayen hannaye, na ga yalwataccen ƙirji. Na ce, ya manzon Allah, nan ka dawo da zama? Na ga ka fito yadda ake zirga-zirga nan ɗin ma da kai, ya Muhammadu Rasulullah. An fahimce ni? Ra'aytu Rasulullahi jaharan wa yaqzatan bi Barisa, hal zakal mahallu mahallu? Ce manzo Allah, nan ma ko dai tu zuwa kai na mutu ne. To a nan me yasa rijalai suke murna sun ga annabi? Ka fahimce ni? Irin abun nan ne, ka je Abuja, sai hoto kake yi, sai selfie kake. An gane? Babu kalar wannan garin a garinku. Da haka annabi, waliyai, wallahi akwai wanda da ya ga manzon Allah ya rinka rugugi sai da ya faɗi ya suma. Wani ma lahira ya tafi saboda ƙarfin kyan manzon Allah ya fi ƙarfin gidansa. To wanda ƙarfin jikinsa, sinadarin halittar jikin annabi ya sa aka faɗi aka suma. Shi wannan wanda ya suman, dan Allah dan annabi, za ka zo ana maganar waye abin yabo a ciki? Wane ne ya ci ƙwallon? Waye ci ƙwallon? Da wanda ya faɗi ya suma da wanda aka kalla aka faɗi aka suma, wane ne sarki? Waye sarki? Ba fa waliyai ba, ba sahabbai ba. Da Annabi Musa ya ga Annabi Muhammad a sama, aka ce sai aga yana kuka. Akwai ruwa da ta ce yana sama ta shida, ɗaya yana sama ta bakwai. An gane? Da aka sai aka ce, ya Annabi Musa, me yasa ka kuka? Sai ce, gulamun, gashi matashi, na nema ba a ban ba, ya nema bai nema ba an bashi. Na nema, Allah nan mun san shi, ya san mu. Allah nan hira muke, har kaza da kaza muke, ya bani, ya zaɓe ni, yi mun kaza. Allah nan namu ne, na ne kai ba fa da ismi azami irin na Annabi Musa. Sai da ya tabbatar an ji shi, ce rabbi arini anzur, qala lan kash ake magana. Cinikin zahiri, an gane? Cinikin zahiri, ainan bi ainin ko ba cinikin biri a sama ba. Ya Ubangiji, rabbi, sunan ma da Allah yake karɓa. Manzo Allah can kace rabbi, Allah ya ce sal tu'ɗa. Kowa yanzu na Allah ya ce kace rabbi, Allah ya ce me kake so? To Annabi Musa ya ce rabbi Allah, sai da ya tabbatar an ji shi, ce arini anzur ilaika, nuna min kai in kalle ka. Sai Allah ya ce, ya Musa, kana ji na? Ce ina jin ka. To lan tarani, kwalelanka. Sai wadduha ta ce wadduha wal laili ma wadda'aka rabbuka alam yajidka yatiman. Sai can ya ce fa ammal yatima. Sai ta ce to wala taqrabu malal, to malal yatimu ita ce ru'uyar annabi, dukiyar maraya. Eh, kai, kada wanda ya sake ya fito takarar neman dukiyar maraya. Kai, mala maluhu, kuɗin annabi ne na musamman Allah ya ajiye, ba mai kallon Allah sai kai. To a isar annabi fa, ba wai kaga annabi ka faɗi ka suma ba. Shi Allah ya sha fitowa sai a faɗi a suma. Ka gane? An ga annabi an faɗi an suma, an ga hasken Allah an faɗi an suma ko? Haka ne? To Jibrilu mu ɗan yi raha, ran nan hasken ƙwaurin budurwar gidan Sayyidina Abubakar ya gani ya faɗi ce, subhanaka ya Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aka ce, ya Jibrilu, ya haka? Ice, yaya haka? Ice, ya Ubangiji. Kai, ya Jibrilu, yaya haka? Ya ce, a'a, na ɗauka hasken Ubangiji ne. Ce to hasken wata yarinya ne, haske ne na tajallin wata hadimar gidan Abubakar Siddiqu, masoyin manzon Allah. Shi Jibrilu da ya zo Madina ko Maka neman annabi, sai ce yana gurin Abubakar. Ran nan kwa sai na Abubakar sai rana ɗaya samu sa'a, Sai aka sayyidina Rasulullahi, sayyidina Abubakar ya ce, "Ya Rasulullahi, na zo neman ka." Ya ce, "Abubakar ne."